Da hasada da kaza. Ya zan yi shiga aljanna? Ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi zakka, ku yi aikin haji, ku yi ihsani, ku yi da'a ga mahaifa, ku kyautata makwabta, ku yi tausayin na kasa, ku girmama na sama, ku yi kaza, ku yi kaza. Za a shiga aljanna. To abin da can wuni kenan. Da haka suratul baqara tana cikin as-sab'u tiwa, kuma shaytan yana gudu ya bar gidan da ake karanta suratul baqara. An kaga an karanta suratul baqara a gida, shaytanu ba su gudu ba, to bai karatun ne bai iya ba. Ko ya iya karatu ga murya ma babu ikhlasi a cikin zuciyarsa. An fahimta ko? Da haka akwai tasirin karatun, akwai tasirin mai karatu din. Ko ya iya karatu ga sauti mai kyau ga ikhlasi, amma akwai waɗansu mawa, akwai ababen da ke gayyato aljanu a gida. Eh, akwai manya-manyan hotuna, an zana hoton ka kasu an ajiye, ka zanzare ido, kaga ka kira aljanu a gida. Ka kira aljanu a gida. Duk ba suratul baqara ba, suke qur'anin gaba ɗaya sai shaytan ya kama su a gida. Dan kun gaito ko ana barin gida da kazanta, kazanta ma wurin matattara aljanu ne. Aljanu suna buƙatar inda kazanta take datti. Su kaga nan gurin ma ai zaka na mutum ya kira aljanu ke. Ko kuma ga ƙasar ƙasar na bulofin da rashin kunya da rashin mutunci da tsaya ta kudu a ciki, kaga duk aljanu za su zo gida. Ko kuma kullum abin da mutum zai buɗe satellite ya kalli wannan tasha ya ga fasikanci, ya kalli wannan tasha ya ga shekiyanci, ya kalli wannan tasha ya ga wasanni, ya kalli wannan ya ga kaza, abin da zai gani kenan, aljanu za su zo gida ko ka karanta suratul baqara. Amma ka dan rage wannan, in ka kasa, in ba za ka iya dana gaba ɗaya, ki dan rage, in ba za ki iya gaba ɗaya, ka dan rage, ya kasance wato zikiri da hailala da istighfari sun ɗauki kashi 80 zuwa 85 zuwa 90 cikin 100. To a hankali a hankali sai da cewa al'amura sun yi. Amma duk yadda mutum ya iya karatu, duk yadda ya karanta, in dai akwai abin da ke jawo aljanu na gidan, to kuma ba abin da zai hana su. An fahimta ko? To Allah shi ke. Sai Allah ya ce ne mu karanta ko da ayoyi kaɗan ne mu buɗe ta.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Bayan bismillah, alif lam mim, Ubangiji ta'ala ce alif lam mim. Malamai suna da matsayi guda biyu dangane da ire-iren waɗannan kalmomi. Matsaya ta farko, malaman da suke in sun karanta sun ce Allahu a'lam bi muradihi, ba sa fassara su wuce a haka. Kashi na biyu cikin malamai waɗanda suke ƙoƙarin fassara su ta hanyar ma'anoni daban-daban. To dukkan ma'anar da za a bashi, ma'ana mafi dacewa wanda Imam Ibn Kathir ya rinjayar da ita da kuma waɗansu daga cikin manyan malaman tafsiri, cewa dai abin da wannan ke nunawa alif lam mim, ya ku larabawa da aka kalubalanci ku kawo wannan alqur'ani ko kasa kawowa, ku sani fa an gina kalmomin alqur'ani ne daga alifun da lamun da mimun, waɗanda haruffa ne sanannu a cikin yaren. Idan kun isa kuma ku je ku ɗauki alif, ku ɗauki lam, ku ɗauki mim, ku ɗauki kaf, ku ɗauki ba, ta da sauransu, ku gina wani zance wanda cikin hikima zai kai kamar alqur'ani, cikin bayanin hukunce-hukunce kamar alqur'ani, cikin azancin magana ya kai kamar alqur'ani, ba za ku iya. Da haka da ce alif lam mim, sai ce zalikal kitabu la raiba fi. Zalika suna ne na ishara, ana amfani da shi don nuna abin da yake nesa a ce zalika, abin da yake kusa sai a ce haza, amma da nesa sai a ce zalika. Waɗansu daga cikin salaf suka ce zalika daidai yake da haza, ai ana nufin hazal kitab, wannan littafi la raiba fihi, babu kokonto a cikin sa cewa daga wajen Allah ne, hudan lil muttaqin, kuma shiriya ne shi ga waɗanda suke masu takwa. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, zalika yana nan a matsayinsa, zalikal kitabu, wancan littafi da kuke ji da gani, amma an ce masa wancan saboda yana sama, yana kololuwa wajen abin da ya kunsa na ma'anoni da fasaha da balaga da daddaɗan bayani, ya kera kowane littafi.
Yana saman kowane littafi. Da haka ba za ka ce haza ba, ka mayar da shi kusa, sai dai ka ce zalika, ga shi can kololuwa. Zalika kitab, littafin can da kuke hangowa daga nasar alqur'ani, la raiba fi, ko shakka babu cewa littafi ne daga wajen Ubangiji. Hudan lil muttaqin, shiriya ne shi ga masu takawa. Shiriya ne shi alqur'ani ga masu takawa. Lafazin shiriya yana ɗaukar ma'ana guda biyu. Shiriya tana zuwa da ma'anar bayani, bayyana wa mutum abu, ko ya ɗauka ko ya ki ɗauka. Ma'ana ta biyu, shiriya tana zuwa da ma'anar datarwa. Allah ya datar da kai, ya maka gamdakatar, ya maka tawfiqi, a faɗa ma gaskiya ka ka karɓa, ba tare da duba da waye ya faɗi gaskiyar ba, dan adawa ne ko ba dan adawa ba ne, dan garin ku ne ko ba dan garin ku ba ne ba, dan unguwar ku ne ko ba dan unguwar ku ba ne ba, a faɗa ma gaskiya a jika ɗauka. To wannan shine gamdakatar. Wannan shiriya tana zuwa da wannan ma'anar. Bayani kadai baya zama shiriya sai in mutum ya samu tawfiki na Ubangiji. Da haka Allah ce wa amma samudu fahadainahum amma fastahabbu al'ama ala al-huda fa akhadhatuhum sa'iqatu al'azab al-hun bima kanu yaksubun. Saboda haka kaga a nan gurin hadainahum, mun shiryar da su, ma'ana mun yi musu bayani na hanya dalla dalla, daki daki. Ne mai girma shiriya ne shi ta fuskar bayani. Wa nazzalna alayka kitaba tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Sannan alqur'ani kuma shiriya ne shi ta tawfiqi lil muttaqina, ga mummunai, ga waɗanda suke masu takawa. An fahimta ko? Da haka Allah ya kul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifa. Shi alqur'ani game da waɗanda suka yi imani shiriya ne kuma shifa ne, wato waraka ne. Su wane ne almuttaqin? Allazina yu'minuna bil ghaib, su ne waɗanda suka yi imani da ghaib. Lafazin al-ghaib shine abin da duk ba a iya riskarsa ta ɗaya daga cikin kafofi guda biyar. Ba ka ganin sa da ido, ba ka jin sautin shi da kunne, ba ka ɗanɗanarsa ta hanyar harshe, ba ka shaƙarsa ta hanyar hancinka, sannan kuma ba ka iya taɓa shi da hannu ka ji motsinsa. Ya zama gaibu ke. Duk abin da yake wannan ya zama gaibu. Da ido ba ka ganin sa, ballantana ka yi bayanin launin sa, fari ne ko baki ne ko ja ne ko wankan tarwaɗa ne. Ba ka jin sautin sa, ba ka jin ƙanshin sa ko warin sa, ba ka ɗanɗanar sa da harshe ka ji ɗaci ne ko zaƙi ne, ba ka iya lalubawa da hannu ka taɓa shi. To ya zama mai gaibu. To mummune sun yi imani da gaibu. Lafazin al-ghaib suka ce asalin sa al-ghaib ne, daga ghaba yaghibu ghaiban, al-ghaib ne. Wato akan kawo al-ghaib ana nufin ghaib, wato a madadin ismul fa'il sai a kawo masdar dan ayi tawkidin ma'ana. Yu'minuna bil ghaib, kamar yadda az-zawr ana nufin za'ir, wa inna li zawrika alayka haqqan, kamar yadda manzo Allah faɗa cikin hadisin Bukhari. Az-za'ir kenan masdar. Allazina yu'minuna bil ghaib. To ana abin da ake nufi da al-ghaib, Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Mummune sun yi imani da shi ba tare da sun gaishe. Haka wuta, haka aljanna, haka mala'iku, haka sauran al'amuran da suke ba ma iya riskar su ta ɗaya daga cikin waɗannan kafofi da na bayani, sun zama mana gaibu. Amma da Allah ya ba mu labarin samuwar su, ko manzon Allah ya ba mu labarin samuwar su, sai muka yadda akwai su. To shine allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata, kuma suke tsayar da sallah. To a nan gurin shine waɗansu malamai suke cewa cikin duk alqur'ani ba inda Allah yake cewa mutane suna sallah sai dai ce suna tsayar da sallah. Ba kuma inda yake yi sallah sai dai ce tsayar da sallah. Aqimus salata li duluki shamsi ila ghasaqi al-layl wa aqimus salata tarafay an-nahar wa zulfan min al-layl wa aqimus salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in alladhina min al-ghaibi yuqimuna salata wal muqimina salata wal mutuna zakata wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir. Dukkan sai magana iqamatu salat, domin yin sallah kadai ba shi ake buƙata ba, a tsayar da sallah ake buƙata. Tsayar da sallah ko ka san rukuninta, ka san sharuɗanta, ka san abin da sallah ke cika da shi, abin da sallah ba ta cika in an rasa shi, abin da take gyaruwa da shi, abin da take ɓaci da shi, duk ka san wannan shine iqamatu salah. Ka yi ta a lokacin da kai daidai. Yace in ka ga an ce almusallina, ya ce to ba a maganar mummune kenan. Fa wailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun. Amma mummune sai da ce yuqimuna salata ko aqamu salata ko kaza ko kaza ko kaza, dole sai lafazin iqama ɗin nan. Allazina min al-ghaibi yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa daga abin da muka arzuta su. Wasu irin ciyarwa? Waɗansu malamai suka ce ciyarwa ta wajibi, waɗansu suka ce a'a ciyarwa ta nafila, waɗansu suka ce lafazin ya ƙunshi ciyarwa ta wajibi, ya ƙunshi ta nafila.
Zakka da nafila da sadaka ta nafila duk ta ce. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayk, kuma su ne waɗanda suke yin imani da abin da aka saukar gare ka, wa ma unzila min qablika, kuma suke imani da abin da aka saukar tun kafin ka, wa bil akhirati hum yuqinun.